أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. Nace akwai abin da nake son ƙara akan abin da na yi magana lokacin a ɗan maganan da na yi na bidiyo. Abin da ya sa don ni kafin yi magana ɗin ban san wannan issue, ban san wannan al'amarin ba, sai daga baya ne da nake gaya ma wata sister da ta ita tana bin TikTok ɗin, kuma ta ma san su wane ne suke wannan, ta ma san 'ya'yan 'yan uwa ne. Da idan muka ga irin wannan mukan ɗauka kawai dai amawa ne wanda suke sha'awar abin da ake yi, wato suke sha'awar kiran malam, su suke yin wannan, don ɗabi'un bai yi kama da na wanda shi ya ma gane me ya kawo shi duniya ba. To amma sai mu ce shi kenan, alhamdulillah, tun suna da Allah ya ƙara shiryar da su. To amma sai ita wannan yar uwan sai ta ce mu ai 'ya'yan yan uwa ne, amma su ma an san iyayensu masu irin wannan a cikin TikTok ɗin. To sai na ga cewa yana da kyau in ƙara wannan magana ɗin na cewa wato to kamar yadda na ce, duk hanyar da Allah ya baka na isar da sako za ka yi, amma za ka yi yadda ya dace ne, za ka bi shari'a. Kamar abin da ita wannan yar uwan take gaya min shine cewa akwai wasu yan uwa mata wanda 'ya'yan yan uwa ne kai kuma mata wanda iyayensu kuma an san iyayensu kuma suna cikin yan uwa, kuma ya kamata a ce suna da tarbiyya. Amma abin takaici shine za suna fitowa a TikTok din su riƙa raye-raye ne, suna wasu irin abubuwa, wasu ma sai su yi ƙunshi duk su yi ado a hannunsu, su riƙa kamar dai suna tallan kansu. Abin takaici, su riƙa nuna ado, su yi ado irin fulawa fulawa din na a hannu da sauransu, na lalle kenan. Sannan kuma su shafa shirme a fuska irin su jambaki da menene, duk su zama kamar dodanni. Of course kamar dodanni, tunda in mutum ya gane zai gane cewa ka ma bar fuskan kama abin yadda Allah ya halicce ka yafi maka alheri da ka yi shafe-shafe kamar mai tallan kanshi. Kada yi amfani da ma kalman da ya ma fi muni, don abin da ya fi muni ma wato irin wannan matan da ba su da natsuwa, wanda kamar suna zaman kansu, su ne za su yi irin wannan, suna tallan kansu zuwa ga duniya. To wannan lalle ba isar da sa, in ma kana isar da sako ne kana kuma rusa wani abu, tunda Allah ta kai da kake son ka isar da sako kuma an ce maka abin nan kana son mutane su gane ma me ya kawo su duniya. To ai shikenan, kai ya kamata ka zama misali ne ai ko kana isar da sako da aiki ne na kware farko kafin ka ce ma za ka yi magana. Amma in ya zama sai kanka kana saba ma Allah, kana ce wani ya bi Allah, to ai kaga kamar duk wanda ke wannan, wanda yake cewa a bi Allah amma shi kanshi baya bi, to shedan ne, gara a guje shi. Dan ko in dai mutum in zaka ce a bi Allah, to ya kamata a ga abun a tare da kai farko, sannan wato ya zama a jikinka ma kai kanka kana ƙoƙarin ka bi Allah din, sannan ka ce wani ya bi Allah. Amma kana Allah ta'ala ya ce mu sa hijabi, mace bai kamata ta fito da wani abu na jikinta ba face fuskanta da tafin hannunta. Sannan shi fuskan nan da tafin hannu ana son ya zama natural, wato yana son ya zama ɗabi'i, ba wani abun da za ka sa ba za ka ɗauki lalle irin zanen fulawa da menene duk ka sa a hannu, ka yi ado ga design kala-kala a hannunka, sannan kuma kana nuna ka fito da shi. In ma ka yi irin wannan kana iya yi in kaga kana son ka yi, amma dole ya zama cewa ga wanda ajnabi wanda ba muharramin ka ba za ka sa safan hannu, sai ga mijinka ne ko muharraminka shine zai iya ganin adonka. To haka ma fuska, ba za ka ci shafe-shafe a fuska kamar mara natsuwa sannan ka zo ka ce wai kana wani wa'azi. Don haka lalle yana da kyau a kula su. Wannan ya shafi mata ne masu yin hakan, kuma wasu an ce an san iyayensu. Ni da in na gani nakan ɗauka cewa waɗannan dai ba yan daga gani ba yan uwa, ko da sun sa hijabi, tunda wasu suna sa hijabi, zan ce to ba yan uwa wanda suke yan gwagwarmaya ba. Sai aka ce lalle akwai su da yawa masu irin wannan, su fito su yi tabarruji, su yi ado, kuma su fito TikTok din suna shirme kai, wai su suna magana akan addini. Wasu kuma abun takaici kuma sai su manna hoton malam, kai ka ce malam ne ya koya musu wannan rashin natsuwa. So ni wannan point din na ga lalle yana da muhimmanci in faɗe shi. So akwai kuma lokacin kuma bayan wannan.
Da kuma na gaya ma malam cewa gashi akwai wasu 'yan uwa da suke taro ɗan TikTok team, kuma sun ce in turo musu wani ɗan jawabi kawai da za su sa a wajen taro. To shine sai malam ya gaya mun wasu abubuwa wanda yake da a ce na san da wannan ne, da a cikin maganan zan sa wannan. To shine kuma shi ma wannan, bari kada wannan yayi tsawo, zan yanke shi sai in sake abin nan. Alaba shi ko kun so ku a jona shi, in kun ga za ku iya jona shi. To wannan saƙon kuma yanzu da zan faɗa, wannan malam ne cin gaya muku ku masu taron TikTok. Ok, su malam sun ce lalle kuna aiki mai kyau, wato kuna ƙoƙari sosai, don da zaran an yi wasu jawabai za a ga kun yanyanke wasu wurare kuma kun tutura shi ta yadda abin yana shiga cikin al'umma, kuma Allah ya saka muku da alheri akan wannan. To amma ku riƙa lura da yadda kuke yanyanke magana, don wani lokaci za a yanka a sa magana ɗin ba farko ba ƙarshe, ko kuma wato yadda ake wasu suke yanko magana ɗin, lalle a riƙa kula. Kamar akwai wani example, wani misali da na gani wanda na so ma in tura muku in ce to kamar wannan misali, don ina nan a inda malam ya faɗi wannan magana. Ina jin ranar da aka zo bayan sallan nan ne aka kawo ma malam ziyara, ina kuma nan na ji malam na ba da labarin, kila ku za ku tuna da wannan. To akwai wasu, yana ba da labarin cewa akwai lokacin da Professor Dahiru Yahya, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, ya taɓa ba da wani misali na cewa wato kamar Iran da duniya kai akwai super power guda biyu, wani ɗaya yana ɗagowa ne, wani ɗayan kuma yana sulmuyowa ne, ɗaya ya kai peak yana sulmuyowa ne, shi kuma ɗayan na da ɗagowa. Sai ce super power biyu ɗin nan su ne da Iran da America. America sun kai zarwa na abin nan super powancinsu, kuma suna wato suna sulmuyowa ne, sulmuyowa suke yi. Sannan kuma su Iran yanzu suna tasowa ne. Kuma daga ƙarshe sai har malam ke cewa to shi kuma abin da zai ce a nan shine cewa akwai wani waje, akwai inda suka yi, su malam din suka yi jawabi a University of Tehran lokacin da aka karrama su da wannan doctora ɗin nan. To har malam ke cewa to yake gaya ma mutanen da ke wajen cewa su kuma za su ƙara, da suka kawo maganan shi Professor Dahiru Yahaya, sai suka cewa su kuma za su ƙara da wani abu cewa nan gaba ba za a samu ba a duniya zai zama super power ɗin kwara ɗaya ne tak, kuma wannan shine Jamhuriyar Musulunci na Iran. To kuma yanzu akalla muna iya ganin abubuwan da ke faruwa yanzu ya nuna mana ina ne ƙarfin yake, tunda ƙarfin yana ga Allah ne, kuma Allah na tare da masu gaskiya. To a taƙaice wato a wannan sai na ga wasu sun sa wannan magana din, amma ba su yi fara da cewa gashi Professor Dahiru Yahaya ya ce kaza, sannan shi malam ya ce kaza, sai aka yanke daidai wajen. To mutum ya riƙa kula da yadda zai yanke magana wani lokaci kuma. Sannan su malam kuma sun ce a gaya muku cewa ku riƙa kula da yadda ku riƙa kula da abin irin maganan da za ku fito da, wato irin maganan da za a sa a TikTok din, wato ta yadda zai zama za ku yanko ne mutum ya gane menene tushen magana, ina menene kuma tsakiya, menene ƙarshe. Dan idan ka ɗauki ƙarshen magana kawai ka faɗa, mutum bai san menene tushen magana ba. To wasu da irin fitinannun na wanda sukan surutai a su Facebook su menene, to irin wannan ne sukan yanko su ita surutai, suna ƙoƙarin rudar da al'umma, suna ƙoƙarin batar da al'umma. Wato sai su ƙi su kawo menene farkon magana, menene ƙarshe. Kamar misali, wannan ma zan baku misali, kamar da daɗewa kuma malam ya ma sha faɗin wannan, amma ni na san ina ma nan lokacin da aka yi magana da daɗewa, malam ke cewa duk gaba ɗayan halitta kuma sun kawo me yake da suna, ina jin faɗi ne ko kuma hadisi ne ko wani abu dai haka ne na wani na kuma hadisin nan ma sun kawo shi ne daga littattafan Ahlus Sunna. Suka yi maganan cewa an ce da duk gaba ɗayan halitta tun daga Annabi Adam har zuwa mutumin ƙarshe, wato ba wani wanda ya kai, me yake da suna, ba wani wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Daga manzan Allah, kai, sorry, maganar shine daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, duk gaba ɗayan halitta tun daga Annabi Adam har zuwa mutumin ƙarshe, to manzan Allah shine ya fi kowa daraja, shine ya fi kowa kima, shine ya fi kowa daraja. To daga manzan Allah kuma ba kowa sai Imam, sai Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Amma sai akwai wanda ya yanke wannan inda aka ce ba, sannan kuma a ƙarshe ma malam ya sake maimaita batun cewa banda manzon Allah sallallahu alaihi ba wanda yake da ya kai Ali bin Abi Talib alaihi salam, ya kai shi daraja. Amma sai wani ya yanke wajen farko ɗin nan na cewa manzon Allah ne fi kowa daraja, to daga manzon Allah sai ya faɗi cewa daga halitta gaba ɗayan halitta ba wanda ya kai Ali bin Abi Talib Amirul Mu'minin daraja. Sannan a ƙarshen magana aka ce sai dai abu na manzo Allah ne ke gaban shi. To kaga wanda ke son fitina yana jin cewa an ce duk halitta ba wanda ya kai Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, dama abin da suke so kenan. Kaga za su ce to kun ji an ce shine yafi, har manzo Allah ma yana bayan shi, wai ya zubillah. To kun ga yana da kyau a riƙa lura da irin abin da mutum zai kawo. Har ma malam ke cewa a gaya muku cewa ba sensation ake nema ba, ana son mutane su san gaskiya ne, ana kuma son su shiryu ne, ba ana son a fitinar da mutane ba ne. Kuma lalle kuna ƙoƙari ayyukan da kuke yi, kuma ku ba da himma. Amma lalle kamar in dai kamar su wa'annan matan da suke tabarruji, in suna cikin ku ne, to lalle su daina, don wannan abin da suke yi to lalle wato mugun abu ne. Har ma na ga, har ma ita sister da ta gaya min sai ta nuna min misalin wata wanda ba zan faɗi sunanta a nan da, amma na san kila duk ina faɗa za ku ce wacce ce, don an ce koyaushe tana yawan wannan, ko kuma za ku ce wacce da wacce da wacce ne, kun riga kun san su. Har ma an nuna mun example, sai ta sa waƙa, sai ta riƙa kamar ma tana rawa ne. To ko da ma maganan da ake faɗa magana, kuma ta sa hijabi. Ni wannan ma da aka nuna mun ta sa ma bakin hijabi ne, kuma ta sa daga sama zuwa ƙasa baki, amma wai rawa take. To wannan wani irin wa'azi ne? Sannan ga shafe-shafe, ga menene, to me abu, kuma ga hoton malam an manna. To wannan abu na mummunan abu ne. In ma bata sani ba ne, to sai a gaya mata. Har ake cewa za a gaya ma iyayenta. Ni ce to a faɗa, ta yiwu Allah ya sa abu na. Amma iyayen ai su ba su san wa'annan abubuwan da ke faruwa. Wasu iyayen ma su ma suke sakaci gaskiya. Zaka ga iyaye su zaka ga kamar abin da su kansu ma suna sakacin hijabi. To kuma ba wai in ko da ka ga iyayenka na sakacin hijabi, ba yana nufin kai ma sai ka yi ba ne. Dan abin nan kowa Allah ma na mishi hisabi abin da ya aikata. Abin da ka aikata shi za a maka hisabi. So ko da ma a ce iyayenka gidanku, iyayenka mata ba sa kula da hijabi, to ya kamata kai abin nan, in ka san me kake, har ma kana tunani bari ka yi isar da sako, to ya kamata a ce kai kana kula da hijabi. To in ko zaki zo kina magana, kina cewa ke kina abu, kina son mutane su fahimci menene gwagwarmaya, menene hanyar Allah, menene abin da ake kira a gare shi, amma kika zo kina rawa kuma, to ai wannan kin lallata wannan abin da kike yi kenan. Wannan da ma kin yi shiru da bakin ki da yafi miki alheri. Assalamu alaikum warahmatullah. So da shine dai wannan, wa'annan su ne a point ɗin da na tuna wanda aka ce faɗa na kuma suna da muhimmanci, bari in tura muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.